شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai ya ce wa rabbu huwa al-ma'budu. Ubangiji ar-rabbu wanda yake mai reno, huwa al-ma'bud, shine abun bauta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan wannan maganan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da suke bayyana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaquna, da haka za ku samu takawa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, wanda kuma ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya, was sama'a bina'a, kuma ya gina muku sama, wa anzala minas sama'i ma'a, isaukar muku da ruwa a sama, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, ya fitar muku da 'ya'ya itatuwa a ƙasa suka zama muku abinci a gare ku. Wanda ya muku wannan aikin, to fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, ko kuma kuna da masaniyan cewa Allah ta'ala baya son kishiya. Alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعلكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Ina fata an fahimta. Wanda yayi waɗannan ayyukan, to sai aka ce fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah ta'ala kishiya a cikin bautan da za ku bar. Qala Ibnu Kathir, Imam Ibnu Kathir ya ce rahimahullah ta'ala, al-khaliqu li hadhihi al-ashiya'i huwa al-mustahiq lil ibadati, wanda ya halicci waɗannan abubuwan shine ya cancanci bauta. Ina fata an fahimta. Wa anwa'ul ibadati allati amara Allah biha, shi kuma ibada nau'uka kala kala ne. To yanzu zai faɗa mana nau'uka na ibada ɗin. Sai yake wa anwa'ul ibadati allati amara Allah biha, nau'uka na ibada da Allah ta'ala i umarni bayinsa da shi, shine mithl daga cikinsu misali irin al-islam, kasancewanka musulmi, karɓar musulunci da kansa ibada, al-islam, wal iman, da kuma imani ibada. Ina ji a wannan karatu ne muka yi bayani ko wancan karatu na Abba Aji, me bambancin al'imanu da al'islam? Al-islam a lokacin da aka ce al-islam kaɗai ba a kawo maganar al'iman ba, to al'imanu yana ciki. Na wata fahimta. Kuma idan aka ce al'iman ba a faɗi al'islam ba, to al'islam yana ciki. Amma idan suka zo suka haɗu, to kuma kowa mutumin kansa. Na wata fahimta. An tambayi manzo Allah alaihi salatu wasallam ya al-islam, yace al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tusuma Ramadan wa tahujja al-baiti man in istata'ta ilayhi sabila.
Aka tambaye shi meye al-iman, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga nan ya bambanta. Amma misali a ce mutum zai ɗauki ayyuka na musulunci kaɗai, al-islam guda biyar ɗin nan, ba zai amfani da al-imanu guda shida ba, musuluncinsa ya samu shiga? Dan daga ciki akwai al-imanu bil mala'ikati, al-imanu bir rusuli, ina fata an fahimta, al-imanu bil yawmil akhir, al-imanu bil qadri khairihi wa al-imanu bi kutubi samawiyya, wanda ba a kawo su a cikin abin nan din ba. An kawo ni shahadatu Allah ila wa anna muhammadar rasulullah, manzo Allah shi kadai aka kawo a cikin arkanin islam din, amma sauran rusul din ba a kawo su. Haka ne? To kuma idan ka bar al-islam din, ka ce imani kadai ne ka riƙa, yayi? Bai yi ba. Dole sai an samu mutabaka wa'annan abubuwa guda biyu a jikin mutum ɗaya tukuna musulunci mutum zai zama mi? Zai zama kammalalle. Duk da cewa wani lokaci ana itlaqin aiki, wato na farko idan aka ce musulunci galibi aiki ne na gabbai, kuma idan aka ce al'iman aiki ne na zuciya. Ina fata an fahimta. Kaga arkanin islam guda biyar duka aiki ne na gabban jiki. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, zaka furta su ne a baka. Kaga aiki ne na gabbai. Sannan abu na biyu kuma iqamatu sala, aiki ne na gabbai. Ita'u zakka na gabban jiki. Sawm Ramadan na jiki ne. Alhajju na jiki ne. Amma al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, gaba ɗayan su aiki ne na zuciya ko aiki ne na gaban jiki? Aiki ne na zuciya ma'ana. Amma a wani lokacin ana iya itlaqin aiki na gaban jiki ga imani. Da Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Ana magana ne akan sallah. An yi itlaqin sallah ga imani. To dole sai an haɗu. Mutum sai ya haɗa al-islam da al-iman tukwana zai zama tun musulmi cikakke. Na wata an fahimta. To gaba ɗayan su ibada ne, da kuma al-ihsan, kyautata ayyuka. Wa minhu du'a, daga ciki kuma akwai addu'a. Akwai hadisi da manzo Allah alaihi salatu wasallam yake cewa addu'a huwa al-ibada, ko? Wal khawf, tsoro ibada ne. Za mu yi bayanin wani tsoro ne ake nufi. Dan saboda akwai tsoro na tabi'a wanda an samu annabawa daga cikin annabi daga cikin annabawan Allah ya sifantu da wannan abu. Ina fata fahimta. Wato, wa ulqiya, lokacin da aka ce mishi, aka ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya jefa sandansa. Fa idha hiya hayyatun tas'a. Ko? Akwai inda Allah ta'ala yake cewa, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Wannan lokaci in sihiri ne. Akwai lokacin da ya jefa sanda, wato ya juya baya. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Ya juya baya na guduwa ko baya baya kalluwa, baya baya kalluwa. Saboda tsoro yadda ya firgita. Sanda ne da ya bari sai ya zama maciji. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Ya Musa aqbil wala takhaf. Ka juya kada, wala takhaf, kada ka ji tsoro. Kaga an ambaci alkhawfu ko? To akwai alkhawfu wanda yake alkhawfu ne na tabi'a, wanda Allah ta'ala ya halicce shi a jikin mutum, dole ka ji tsoro. A ce daga ka ji tsoro kawai, in ba Allah ka ji wa tsoro ba, ka zama mushriki. Ai ko babu wani mai tauhidi a duniya nan gaba. Tunda dole wata rana wani abu zai baka tsoro, kuma ka ji tsoro fi'lan. Na fata an fahimta. Tsoro na ibada, tsoro na tawazu, tsoro na tunanin cewa akwai mutumin nan, akwai wanda zai iya tayar da kai bayan mutuwa. Na fata an fahimta. Duk wani abu da zaka ji tsoron tabi'a, zaka ji tsoro ne a lokacin da kake rayuwa a yanzu saboda rayuwar ka, koko zaka ji tsoro ne bayan mutuwa? Zaka ji tsoro ne a rayuwarka na yanzu. To tsoro a rayuwarka na yanzu da rayuwarka na barzakhu Da rayuwarka na kiyama shine zaka kaɗaita Allah subhanahu wataala da shi. Shine al-khawf war raja'u da kuma fata. Allah ta'ala yake man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wat tawakkul da kuma dogoro. Dogoro duka wa'annan ayyuka ne na zuciya, da alkhawfu da arraja'u da at-tawakkul din da ar-ragaba. Ina fata an fahimta. Mutum ya yi dogoro ga Allah. Za ka gani a kisan akwai basi wato tashakul abin nan tsakanin manzo Allah alaihi salatu wasalam da annabi Hud alaihi salatu wasalam. Da kuma akwai wani dan uwa ya rubutu abin nan risalar sana magister, kisasun tarbawiyya fi qissati Nuh alaihi salatu wasalam. Ka duba annabi Nuh alaihi salatu wasalam. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت. Sai ce فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. Dan me? إني توكلت على الله ربي. Ina fata an fahimta. Saboda mutum ya yi dogoro ga Allah, ba wanda ya isa ya cutar da shi. Ko da cutarwa ya same ka, Allah ne ya kaddari zai same ka. Kada ka jingina shi ga wani abu wanda ba Allah ba. Wa man yatawakkal ala Allah huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi ya zama abin dogaro. Allah na iya kare shi. War ragaba, mutum ya yi kwaɗayin samun abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake da na ni'ima da na aljanna. War rahab, da kuma firgita. Ina fata an fahimta. Wal khushu, da kuma kankan da kai. Wal khashiya, da kuma tsoro. Da al khashiya da al khushu duka za su iya zama abu ɗaya. Wato nuna kanka ba komi ba ne. Ina fata fahimta. Kana tsoronsa kuma ka nuna kanka kai bawa ne a gare shi. Ina fata fahimta. Wal inabatu, sannan kuma mayar da lamarinka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ko? Sannan kuma al-isti'anatu, neman taimako ibada ne. Neman taimako wanda babu wanda yake iyawa sai shi Allah ɗin. Ba laifi in nemi taimako wajen ɗan agaji ya taya ni wajen mu ɗauki wani kaya na mu sa cikin mota. An nema taimako ne. Amma wannan abin da na nema a gurinsa, ɗan agaji yana da iko ko bai da iko? Yana da iko. Amma ni ne na shigo, na je gidana, ɗan agaji yana nan masallaci. Ina shigowa gidana na yi tuntuɓe, kafin in faɗi sai na kama sunan ɗan agaji na ce zo ya taimake ni. Yana iyawa? Abu ne wanda bil'adama ba zai iya yi ba. Duk abin da mutum baya da ikon yi, idan ka roƙi mutum ya taimake ka akan wannan abun, ka yi shirka. Amma in abin mutum na iya yi, ba laifi. Na fata an fahimta. Shine al-isti'anatu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga iyyaka na'budu, taqdimu ma haqquhu ta'khir. Abinda malaman balaga suke cewa, taqdimu ma haqquhu ta'khiru yufidu al-hasra. Kaga ai iyyaka din maf'ulun bihi ne. Ina fata an fahimta. Na'budu iyyaka. Na'budu fi'l mudari' ne marfu'un wa alamatu raf'ihi dammatu zahira. Fa'iluhu damirun mustatirun fihi jawazan. Taqdiruhu nahnu. Iyyaka din wato damir ne. Damir fasl ne. Wato maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi abun al-fatahatu zahiratu ala akhirih. Amma a madadin a ce na'budu iyyaka, sai aka ce iyyaka na'budu. Sai aka kaddamar da maf'ulun bihi wanda shi a haƙƙinsa ta'khir ne, sai aka kaddamar da shi. Sai ya zama to an yi hisab ɗin ibada ɗin ga Allah kaɗai, baya wuce ma ko ina. To irin wannan uslubi aka bi wajen neman taimako. Da aka ce iyyaka na'budu, sai aka ce wa iyyaka nasta'in. Gare ka kaɗai muke neman taimako. Ba za mu nemi taimako a gurin kowa ba. To wani irin taimako?
Ina fata an fahimta, dole sai an fahimci wani irin taimako ake nufi a nan. Shi ne taimakon da mutum baya da iko ya biya ma mutum irinsa. Ka ce wane dan alhaji wane yana da kuɗi ya kara maka kwanaki, shekaran ka kaza ne, so ake ya kara maka ka kai ko 2050. Yana da iko? Ba da iko. Ya baka ƴaƴa, ka yi aure yau shekara 10 baka aihu ba, da Allah alhaji ya yi alhurma ya shafi kanka don ka samu ɗa. Zai yi? Wa'annan abubuwa ne wanda aiki ne na Allah. Dan shi yasa kuskure ne babban mutum ya yi tuntuɓe ya kama sunan wani, kuma mutumin ba baya raye, ya mutu shekara da shekaru a cikin kabari, kila ya zama ma ƙasa. A kaddara ma a sa mishi rai, ka yi tuntuɓe ka faɗi, yana Nyamai, ka kama sunan shi, zai farka ne ya zo ya kama ka? Wanda zai iya yi maka irin wannan taimakon shine Allah. A ko ina, duk inda kake. Ina fata an fahimta, ko a jirgi aka sako ka, ka kama sunan Allah na iya taimaka maka. Yau so nawa ana haɗarin jirgi kuma mutum ya fita da rai. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Wal isti'anatu, sannan wal isti'azatu, neman tsari. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Neman tsari ga Allah kaɗai ake yi. Wal istighathatu, neman taimakon gaggawa. Akwai bambanci tsakanin al-isti'anatu da kuma al-istighathatu. Na fata an fahimta. Al-istighatha neman taimako ne na lokacin, a lokacin kake so a biya ma buƙata. Amma al-isti'ana na iya ɗaukar lokaci. Na fata an fahimta.
Na'am.
Kamar misali, ka roƙi Allah ya baka ɗa, kai baka ma yi aure ba. So kake a yanzu Allah ya ma gamdakatar ka yi aure, a yanzu ta yi ciki, a yanzu ta haihu. Ko ko da a'a, ka sa wani fatara ne na zamaniya. Kana so ka samu ɗa kafin nan da shekara 1, misali. Ko a lokacin da kana roƙon Allah ɗa, baka da aure, ai bai ma zo a cikin ƙwaƙwalwarka kafin rana ta faɗi za ka samu ɗa ba. Haka ne ko? To al-isti'anatu kenan. Amma al-istighathatu, kuna tafiya ne mota taya ta dare, kace ya Allah, kana nufin gobe ya taimake ka? A yanzu yanzu ko? Kenan wannan shine bambanci tsakanin al-isti'anatu da kuma al-istighatha.
Na'am.
Wadh-dhabhu, da yanka, ibada ne. Yanka Allah ta'ala ya haɗa shi da sallah a gurare guda biyu a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. A wani guri Allah ta'ala yake fasalli li rabbika wanhar. Manzo Allah alayhi salatu wassalam ya ce la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Na fata an fahimta. Allah ya tsine wa duk wanda ya yanka ba dan Allah ba. Yanka kala kala ne. Akwai yankan layya, akwai yankan hadaya, akwai yankan suna. Ina fata an fahimta, na ibadan kenan. Akwai yanka wanda musulunci ya bayar da dama, suna da fatara zamaniya, lokaci na musamman da za a yi. Sannan kuma akwai yanka na sadaka na ibada. Yadda za ka yi sallah nafila biyu, ko muka san idan aka ce sadaka a ƙasar nan namu kawai ɗanyen gujiya ne aka sani, gyaɗa da sukari karo. Shi ne abin sadaka. Daga an ce maka kai sadaka, to gujiya zan saya ko sukari? A'a. Ka nemi bijimin sa ka yanka, ka raba wa 'yan unguwanku, ka raba wa talakawa. Ibada. Daidai gwargwado, ko kaza ma ka yanka. Yanzu wasu almajirai bayin Allah sai su shekara ba su samu abin nan ba. Ko? To a yanka a kai musu. Makocinka. Da shi yasa wani yaro ƙarami ne yake ce ma, wallahi yake ce ma babansa, ina so ni ma in na girma in samu kuɗi in zama kamar wani. Yace dan me? Yace duk lokacin da na ga nama a gidan nan, to a gidansa aka yanka. Yaro ne ƙarami, bai wuce shekara 8 ba. Wallahi haka yake. To ba gujiya za a yi sadaka ba. Sadakan gujiya yanzu ka ba ma yaro mutum, babban mutum gujiya zai ci ne? Amma ka yi abin da kowa yana so, musamman yanka, zubar da jini.
Dan shi yasa manzo Allah ya ce ranar layya ba wani ibada da mutum zai yi ya samu ladan irin mutumin da ya zubar da jini. Ko dutsen Uhudu aka mayar da shi zinariya, ka ɗauka ka yi sadaka a ranar layya, ba ka yi yanka ba, to wanda ya yanka taure ya fi ka lada. Na fata an fahimta. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Dan shi yasa mutum ya tsarkake niyyarsa ya yanka dan Allah. Ina fata an fahimta. Sannan kuma an-nuzuru, bakance. Akwai ayoyi kamar guda biyu da suka zo akan bakance a cikin Alkur'ani. Na fata, yufuna bin nadari. Haka ne ko? Yufuna bin nadari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lamu. Bakance shi kuma ana magana ya wasu malamai suna cewa makruhi ne. Wai wato dan saboda ya ta'allaka ga wani sharadi na musamman. Kamar misali, mashin ɗinka gyara ya dame ka. Ya ce, "Wallahi idan Allah ya taimake ni na samu sabon mashin, to sai na wa Allah azumi uku." Kaga idan baka samu sabon mashin ba, ba za ka yi ba. Dan shi yasa wasu malamai suka karhanta shi. Akwai kisa wani Balarabe, jakin shi ya yi rashin lafiya. Ya ce, "To ya Allah, Allah ka warkar da jakina. In ka warkar da jakina zan yi azumi guda uku." Kuma Allah ya sa jakinsa ya warke ras. Sai ya azumi guda uku. Ran da ya yi buɗe baki da daddare jaki sai ya mutu. Ya ce, "Kenan ma Allah wayo za ka bi." Wallahi sai, ya ce, "Wallahi sai na mutu a cikin azumi na watan Ramadana. Sai na cire azumi uku." Ya ce a watan Ramadana ya zo 27 zai yi, ba zai yi 30. To ai ka san wannan mutum ya san Allah, sai dai jahili ne. Tunda ya san 30, okay, Ramadan guda 30 din na Allah ne. Tunda da ya kashe mishi jaki bayan ya yi azumin kwana uku, to zai fidda guda uku na a watan Ramadan. Wa ghairu zalika min anwa'il ibadati, da kuma wasu su na nau'uka ibada allati amara Allah biha, kullaha lillahi ta'ala, wanda Allah ta'ala yi umarni dukkanin su na Allah ne. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan wannan maganan, a maganar Allah subhanahu wa ta'ala, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Masallatayya na Allah ne, kada a roƙi wani Allah a cikin masallaci tare da Allah, ko kuma gaɓoɓi na sujada wanda suke a jikinka, goshinka da tafin hannunka guda biyu, da kuma gwiwoyinka guda biyu, da kuma kan yatsunka na sawu, gaba ɗayansu Allah shi kaɗai ne ya halicce su, wanda da shi ne za ka yi sujada ko? To, fala tad'u ma'a Allahi ahada, kada ka karya waɗannan gaɓoɓin da Allah ta'ala ya halitta su a jikinka domin girmama wani in ba Allah ba. Faman sarafa minha shay'an, duk wanda ya kawar da wani abu daga cikin waɗannan ibadodi din, li ghairi llahi, zuwa ga wani Allah, fa huwa mushrikun, wannan mutumin yayi shirka, kafirun, kuma yayi kafirci. Kafirci ma kafirci babba. Na wata duk abin da yake ibada ne, ba za a yi wa wani ibada. Dan shi yasa akwai kuskure magana Hausa da suke cewa bautan iyaye. Iyaye biyayya ake musu, bauta na Allah ne. Ba wanda ya cancanci amar bauta in ba Allah ba. Ko annabi bai cancanci a mishi bauta ba. Bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Manzo Allah biyayya za a mar, iyaye biyayya za a musu. Faman sarafa minha shay'an li ghairi llahi fa huwa mushrikun kafir. Wa dalilu qawluhu ta'ala. Dalili akan cewa duk wanda ya kawar da wani abu daga cikin wa'annan ibadodin ya yi shirka kuma ya yi kafirci, shine maganar Allah da yake cewa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, duk wanda ya roki wani Allah, wani abun bauta tare da Allah subhanahu wa ta'ala, to la burhana lahu bihi, akan bautar da ya nan ba da hujja, domin Allah bai bayar da dama a yi amma wani sa bauta ba. Fa inna ma hisabuhu inda rabbih, kuma hisabinsa, bincikensa yana gun ubangijinsa. Innahu la yuflihul kafiruna, Allah kuma ba zai rabotar da wanda yake kafiri. A ina aka samu a cikin wannan ayan Cewa wanda ya kawar da wani abu daga cikin ibadodi ne ya zama kafiri shine ƙarshen aya. Ina fata ku fahimta. Mahallin istishhadi shine ƙarshen aya.
Na'am.
Cewa innahu la yuflihu al-kafirun, yani man da'a ma'a Allah ilahan akhar fa huwa kafir. Lidhalika anna Allah subhanahu wa ta'ala la yuflihu al-kafirun. Wa fil hadithi, a cikin hadisi kuma an ce addu'a mukhul ibadati, addu'a shine kulluwan ibada. A hakikanin gaskiya wannan hadisi ba ingantacce ba ne, hadisi ne da'ifi wanda ba da tushe. Na fata an fahimta. Wannan shine aiki na ɗan adam kenan, a iya samun kuskure a cikin abinsa. Gashi babban malami ne, amma hadisin da ya kawo wannan hadisi ne matacce, ba da tushe. Hadisi wanda yake duk da cewa akwai maganganu akan samu malamai da sun tafi akan cewa hadisi ne ingantacce shine addu'a huwal ibada.
Na'am.
Na fata fahimta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan cewa addu'a ibada ne, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijin ku ya ce ku roƙe ni in amsa kiran ku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, wa anda suke girman kai domin yi mini ibada, sai yadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutan jahannama suna kaskantattu. To kaga da ya ce ud'uni astajib lakum, bai ce innal ladina yastakbiruna an du'a'i ba, sai ya ce an ibadati, wanda yake nuna cewa addu'a din ibada.
Na'am.
Sannan kuma wa dalilul khawfi qawluhu ta'ala, dalili na cewa tsoro ibada ne, Allah ta'ala ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minina, kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na in har kun mu'mine ne. Ma'ana kada ku ji tsoron su, wala fala takhafuhum, damir yana koma ne zuwa ga kafirai. Ina fata an fahimta. Kada ku ji tsoron kafirai, ku ji tsoron Allah. Wa dalilu ar-raja, dalili na neman wato kyakkyawan fata ga Allah subhanahu wataala ibada ne. Allah ta'ala ya ce faman kana yarju, shine ar-raja din kenan, wanda yake fatan liqa'a rabbi, saduwa da ubangijin sa saduwa kyakkyawa, haɗuwa da ubangijin sa haɗuwa kyakkyawa, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada yawa Allah shirka a cikin bautarsa da kowa. Wa dalilu tawakkul, dalili na cewa tawakkuli ibada ne, qawluhu ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina, da kuma wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Ku yi dogaro ga Allah in har ku mu'mine ne, kuma duk wanda ya dogaro ga duk wanda ya dogaro ga Allah, Allah ya isa masa. Ina fata fahimta.
Na'am.
Wa dalilu ar-raghabati war-rahabati wal-khushu'i, dalil na cewa kwaɗayi da tsoro, wato shi musulmi ana so ya zama tsakankanin tsoro da kuma tsammani. Ina fata fahimta. Ya dinga jin tsoro don saboda kada ya ɗauki kansa cewa kwata-kwata wato shi ya tsira ya zama ɗan aljanna. A'a, ana so a kowane lokaci ka dinga jin tsoro hukumar Allah, kuma ka dinga kwaɗayi rahama Allah. Kada ka ɗauki kanka cewa kai mai sabo ne, ko ba za ka samu rahama Allah. Ina fata fahimta. Bainal khawfi war raja'i wal khushu'i, da kuma kaskantar da kai. Qawluhu ta'ala innahum kanu yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Innahum kanu yusari'una fil khairati ne ko? Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Su annabawa ai da mun maganan annabawa ne da aka a cikin suratu al-anbiya, tun daga annabi Musa da Harun, aka kisa annabi Ibrahim, aka kisa annabi Lut, aka kisa annabi Dawuda da Suleiman. Na wata fahimta. Aka kisan ainihin wato annabi Ayyub, aka kawo Ismail da Idris da Zalkifil da Yahya da Zakariya. Ana gama wannan bayani sai aka ce innahum kanu yusari'una fil khairati, wa'annan mutanen da muka zana su suna gogoriyo wajen aikin alkhairi. Sannan wa yad'unana, suna roƙon mu ragaban, suna kwaɗayin rahaman mu, Wa rahaban, suna tsoron azaban mu. Wa kanu lana khashi'ina, kuma su ba su ɗauki kansu komai ba game da mu. Na fata an fahimta. To wannan ibada ne. Wa dalilu khashyati, tsoro kuma shi ma ibada ne. Fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Da shi da wala takhafuhum wa khafuni duka ɗaya ne. Wa dalilin inabati, dalilin mayar da lamarin ka gaba ɗaya zuwa ga Allah ibada ne. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adabu baghtatan wa antum la tash'uruna. Karshe karshe suratu Az-Zumar ko?
Na'am.
Cikin rubu'i na wannan, ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wa anibu ila rabbikum, ku mayar da lamarin ku zuwa ga Allah, wa aslimu lahu, ku miƙa wuyan ku zuwa ga Allah. Wa dalilu isti'anati, dalili na neman taimako a gun Allah ibada ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka kaɗai muke, kai kaɗai muke bautawa, kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. Mun faɗi irin taimako ko? Wa fil hadisi idza sta'anta fasta'in billahi. Akwai hadisi ina jin cikon sa, fa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billahi. Idan zaka tambaya ka tambayi Allah, in zaka nemi agaji ka nemi agaji a gun Allah. Na fata fahimta. Wa dalil isti'azati, dalili na cewa neman tsari. Na fata an fahimta. Neman tsari ga abin da mutum baya iya tsarin ka sai Allah, shi ma irin daidai yake da neman agaji da isti'ana. Qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas. A'udhu, ina neman tsari, bi rabbil falaq, ga ubangijin falaq. Shine ainihin wato abin da me sunan shi, wannan fitowar rana ko faɗuwar rana, wani abu ja da zaka gani, shine falaq. Qul a'udhu bi rabbin nas, kuma ubangijin mutane. Wa'annan dalilai ne da malam ya kawo akan abin nan. Bari mu karanta dalilin istighathati, dalilin neman agaji na gaggawa. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Kaga manzo Allah ya fito ne a filin yakin Badar, sai ya daga hannunsa yana cewa ya Allah, ka ba mu taimako, idan ka halakar da wa'annan bayin ba za a samu wanda za su bauta maka a doron ƙasa ba. Ga anna ga su, yana so Allah ta'ala ya bashi wannan, ya amsa mishi wannan addu'an nasa nan da zuwa baɗi ko a yanzu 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 yanzu. To shine istighatha. Shi ma kuma malamai suka ce ya halatta ga akan abin da mutum yana da iko akai. Na fata an fahimta. Kisa Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ke cikin suratul Qasas, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Kaga fastaghathahu, duk da cewa shar'u man qablana wasu malamai suna abu. Na gani ana ya kamata mu kwana. Allah ta'ala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu.